Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka yi alkawarin zuwa da muhimman abubuwa game da mining HOT. A yau insha Allah muna tafi da abubuwa kusan ƙwara 10 game da shi. Da farko, tsarin mining na HOT akwai wata ma'ajiya har kala ƙwara shida, wadda a kowace ma'ajiya akwai tsawon lokaci da za ta cika ta batse, wanda da zarar ta cika fal, daga lokacin kuma ba za ta iya ci gaba da karɓa da kuma adana muku HOT ba da kuke mining. Don haka, sakamakon haka sai mining ɗinku ya tsaya cak. Da haka waɗannan storage, wato ma'ajiyar, sun rabu har zuwa level ƙwara biyar. Ma'ajiya ta farko, wato level 0 ne, ita ce wooden storage, tana iya ɗaukar awa 2 kafin ta cika. Level 1 kuma metal storage, ita kuma tana ɗaukar awa 3 kafin ta cika. Level 2 kuma tana ɗaukar awa 4, level 3 awa 6, level 4 awa 12, sai level 5 ta ƙarshe ita ce gold storage, wadda tana ɗaukar awanni 24 ne cif kafin ta iya cika. A dukkanin waɗannan level ɗin, level 0 ne kaɗai free, kyauta, don haka sauran level ɗin dole sai mutum in yana so ya shiga cikin level ɗin sai ya biya wani adadi na HOT, sannan za a ɗaga likafarsa zuwa wannan level ɗin, wanda kamar yadda muka ji girman kowane level, sannan yanayin girman storage ɗin da za a baiwa mutum damar daɗewa yana karɓar HOT a wannan ma'ajiyar bata samu ta cika ba. Wanda hakan ne zai baiwa mutum kuma damar ɗaukar awanni da yawa bai dawo ya sake sabunta mining ɗin shi ba. Akwai wani bawan Allah ya rubuta a comment section yana cewa har ƙarfe 3n dare yake farka ya je ya iza wutar mining ɗin shi na HOT. Ya ban tausayi kuma ya burge ni matuƙa. To da haka dai wanda yake so ya ƙara yawan awannin mining ɗin shi kafin ya sake dawowa ya ci gaba da mining, ga nunayyar yadda al'amarin zai kasance. Duba da cewa mining a duk awa 2 gaskiya ba kowa ne zai iya jurewa ba. Da farko za mu taɓa ɓangaren boost. Sai ku zaɓi ɓari na farko. Don haka yanzu za mu ɗaga daga likafan level 0 zuwa level 1, da haka sai mu danna upgrade. Mun shiga level 1, za su caje mu su ɗiba adadin HOT ɗin da ya kai 0.2, wanda a level 1 ɗin za mu samu damar mining har na tsawon awanni 3. Shikenan, a yanzu maimakon awanni 2 da za ku rinka ci gaba da mining, yanzu ya komo awanni 3. Wanda kuma again yake so ya tashi daga awanni 3 ya koma awanni 4, shi ma mutum zai biya HOT da ya kai 0.5 ne, ma'ana rabin HOT. Haka haka da sauransu har zuwa level na ƙarshe. Sai dai zan ba da shawara, ina ganin a awanni 6, wanda shine ina ga level 3, sun ishi mutum idan ya zo wannan level ɗin ya tsaya, domin awanni 6 ina ga ai ba za su zama takura ba a duk bayan awa 6 ko awa 5 ka shiga ka rinka sabunta mining. Amma wanda kuma yake son zai tafi har awa 12, to yana buƙatar HOT har ƙwara huɗu da zai biya. Tabɗijan. HOT ƙwara huɗu? Anyway, sannan a yanzu ko da waɗannan awanni ba su kammala ƙarewa cif da cif ba, za ku iya dawowa ku sake claiming, wato sabunta mining ɗin na HOT. Ba wai dole sai ya cika maƙil ba tam sannan za ku sake claiming ɗin. A taƙaice dai wannan shine abu na farko da za mu yi magana a kansa. Saura sashen abu na gaba, wato mining speed. Shi kuma yana magana ne akan yadda za ku ƙara saurin gudun mining ɗin da mutum zai yi har ya tara HOT da yawa. Misali, wani mining speed nashi yana tara HOT ne ƙwara ɗaya a kullum, wasu kuma yana tara, wani kuma sai ya yi kwanaki 3 cur yana mining sannan zai iya tara HOT ƙwara ɗayan. Sai dai abin tambaya, waɗanne hanyoyi ne ake bi domin a ƙara gudun mining na HOT, domin a tara HOT ɗin da yawa? Amsa. Akwai hanyoyi ƙwara uku. Na farko, tsarin referrals, shine ku gayyato wasu ta hanyar amfani da link ɗinku su yi rijista da link ɗin su fara mining na HOT, wanda za ku na samun kaso 20% na abin da tier 1 ɗin naku suka samu. Su waɗanda kuka gayyato kenan ta kai tsaye. Sannan za ku na samun 5% na waɗanda tier 1 ɗin naku suka gayyato. Sai dai kuma waɗanda suka gayyato ku, wani lokacin account ɗin naku baya linking automatically, dole sai kun sanya shi manually. Amma ta yaya za ku yi hakan? Kuma ta yaya za ku gane shin account ɗin naku ya yi linking da wanda suka gayyato ku ko bai ba? Amsa shine za ku taɓa wannan icon ɗin, sai ku taɓa inda aka sa recover. Da haka duk wanda ya duba nan gurin sai ya ga babu komi a gurin, to hakan yana nufin cewa bai yi linking da kowa ba. Da haka ta yaya za ka yi linking ɗin da wani? Amsa shine sai ku tambayi wanda kuke son za ku yi linking da shi, ɗan uwa ne ko aboki da sauransu. Ku ce su ba ku TG address nasu, shine irin wannan da kuke ganin sa a homepage. Da haka idan suka ba ku shi, sai ku zo ku sanya shi a nan gurin, sai ku danna change inviter. Sannan again, idan kuna so kuma ku sauya waɗanda suka yi inviting naku, zuwa wasu daban. Shi ma haka za ku yi, idan kun zo sai ku goge asalin wanda TG address nasu yake a gurin, sai ku maye gurbinsa da wanda kuke so. Musamman waɗanda ODC platform ne suka yi referring nasu. To gaskiya na da kyau a ce sun sauya. Ku canza, ku sauya, ku goge, ku sanya na 'yan uwanku. To da haka dai sai ku tambayi waɗanda kuke tare, ku ce su ba ku TG address nasu. Idan sun ba ku, sai ku zo ku yi adding, ku yi change inviter. Wanda kuma ba su da wanda za su tambaya, za su yi amfani da na wannan channel, wato binusmantv.tg. Wannan ita ce hanya ta farko ta yin boosting mining HOT. Sai hanya ta biyu ita ce Fireflies. Ita ma Fireflies levels levels ne gare ta, tun daga level 0 zuwa level 5. Level 0 shi ma na kyauta ne, wanda a level 0 ɗin mutum zai iya samun 0.01 na HOT a duk awa ɗaya. Idan kuka lissafa kenan, 0.01 times 24 hours, a duk awanni 24 kenan, mutum zai har baya fashin sabunta mining ɗin, to zai iya samun 0.2 0.24 na HOT a kullum. Sannan a duk mako kuma mutum zai sami 1.5 na HOT idan baya fashi kenan. Ni ina ganin mutum ya samu ya tara HOT ko ƙwara 10 ne sun ishe shi. Sannan idan mutum yana so ya ƙara girman level nashi, to shi ma dole sai ya biya wani adadi na HOT, sannan za a matsar da shi zuwa wani level ɗin, wanda zai bunƙasa adadin da yake iya samu na HOT ɗin ya ƙaru. Sai dai ba za mu ɓata lokacinmu bayani a wannan ɓangaren ba gaskiya, amma ga nunayya a gurguje yadda mutum zai ƙara level ɗin kamar haka. Sai hanya ta uku ta ƙara gudun mining HOT ita ce hanyar kammala wasu missions. Missions ɗin a halin yanzu abubuwa ƙwara huɗu ne, ma'ana mission ɗin da suke wanzazzu guda huɗu ne, wanda a nan gaba kuma za su ci gaba da bijiro da wasu missions ɗin bayan wanda ake da su yanzu. Na farko, ana so ku yi downloading, ku sauke Near Wallet, ku buɗe account da ita. Na biyu kuma, ana so ku turo alal aƙalli rabin Near token, wato 0.5, a cikin Near Wallet naku. Sai dai kuma bayan wannan amfani da turo Near token zai yi don cike wannan mission, shin akwai wani amfani da turo shi Near ɗin kuma yake da shi wanda zai mana shi a cikin wallet ɗin? Amsa, i, akwai sosai ma. Domin na farko, akwai damar verify tick da mutum zai samu a nan gurin, idan ya zama na Near token ɗin da ya turo shi a wallet ɗin ya kai adadin Near ƙwara ɗaya. Wannan tick ɗin yana da muhimmanci a ce mutum ya samu a ce an yi masa shi, domin a nan gaba zai samu damar samun jibintar wasu abubuwa da HOT ɗin za su bijiro da shi da sauran amfani da verify tick ɗin yake da shi. Ma'ana dai sai wanda yake da verify tick ɗin zai iya zama kamar ya cancanci jibintuwa irin abubuwan da za a iya bijirowa da su ɗin. Da haka wanda yake da hali, in ya tashi turo Near ɗin, zai iya turo kamar ƙwara biyu ko ɗaya da rabi haka. Amfani na biyu da turo Near yake da shi shine mutum zai samu damar biyan gas fee da zai rinƙa yi in ya zo zai yi claiming na HOT. Domin a maimakon HOT ɗin da za ku rinƙa ɗibar muku wajen 30% in kun zo claiming ko kuma in za ku yi upgrading na level. Da haka kuma abin da ake caza na daga cikin Near ɗin ɗan mitsitsi ne an kwatanta shi da abin da ake cira na HOT ɗin. Tunda shi HOT wajen 30% ne. Gaskiya dai a taƙaice, ko da 0.5 ɗin ne ku sanya na Near, gaskiya na da matuƙar muhimmanci da amfani. Sai dai abin tambaya, ta yaya za mu sayi Near? Kuma yaya za mu turo shi zuwa wallet ɗin? Amsa, za mu yi nunayya akan yadda duk al'amuran zai kasance insha Allah. Daga cikin mission ɗin, ana so kuma ku yi deposit na USDT alal aƙalli ƙwara ɗaya. Sai dai shawarar da zan bamu shine zai fi kyau mutum ya sayi Near ɗin, idan ya turo shi zuwa nan sai ya swapping na Near ɗin, ya gutsuro wani abu a jikinta ta koma USDT, maimakon a ce za ku turo USDT ɗin kai tsaye daga exchanger. Sai abu na huɗun shine ana so ku gayyato alal aƙalla mutum ɗaya ya fara mining na HOT. Da haka idan kuka kammala duka waɗannan abu huɗun, kun kammala missions ɗin da wanzazzu a halin yanzu, sai ku jirayi zuwa wasu mission ɗin da za su bijiro da su a nan gaba. Ku yi sani cewa ba wai dole ne fa aka ce sai kun kammala dukkanin wannan mission ɗin guda huɗu a yanzu ba. A'a.
Wanda mutum ya ga zai iya yi daga cikin guda huɗun, to kawai ya yi shi, kar mu matsa kanmu. Yanzu bari mu yi nunayya, mu nuna a aikace yadda za ku gabatar da duka waɗannan missions ɗin kamar haka. Yanzu za mu tafi mu ɗauko passphrase ɗinmu, mu copy ɗinsa, sai mu zo mu pasting ɗin shi a nan. Da haka waɗanda ba san inda ma ake zuwa a ɗauko passphrase ba a mining a wallet ɗin, sai su kalla su gani. Yanzu za mu swapping USDT ta hanyar amfani da NEAR ɗin da muka turo. Za mu ta gwada sa adadin 0.2, 0.3 har ya zo ya zamana mun samu wani USDT cif. Yanzu saura abu ɗaya kacal ya rage muku. Menene? Shine ku duba description na ƙasan wannan bidiyo, za ku ga mun aje muku link wanda za ku bi shi ku yi joining na Village. Wanda kasancewa ko kuma na ce joining a Village yana da matuƙar amfani da kuma tasiri. Shikenan, alhamdulillah, shi ma yanzu za ku ga mun yi importing na ICE token a Trust Wallet ɗin. Da haka za ku ga balance ɗin da aka tura a cikin wallet ɗin sun bayyana.
Da haka shi ma wanda yake so ya turo ICE ɗinsa daga Trust Wallet ya kawo ta OKX, sai ku je ku yi copy ɗin wallet address ɗinku na ICE ɗin da ke OKX. Bayan kun yi copy, sai ku da Trust Wallet ɗinku, ku taɓa send, sai ku sanya wallet address ɗin, ku tura adadin ICE ɗin da kuke so ku tura. Shikenan, alhamdulillah, za ku ga ya je zuwa OKX ɗinku.
Ƙarshe, waɗanda suka san sai ya zamana cewa sanya BNB ɗin zuwa wallet nasu zai zama wani abin jigila da wahala gare su, musamman ma waɗanda ICE ɗin da aka tura musu a wallet ɗin ba shi da wani yawa, wanda kuma kuɗin da mutum zai kashe kafin ya sanya shi kansa gas fee ɗin zai iya narkar da rabin kuɗin ICE ɗin ma da yake da shi. To idan kana ko kuma kina daga cikin waɗannan da aka ambata, to za ku iya yin comment da BNB address ɗinku na wallet ɗin da kuke son sayan gas fee ɗin a kanta domin ku samu damar cire ICE ɗin. Ma'ana, ku yi copy ɗin ita BNB address ɗin naku, sai ku yi pasting ɗin shi a comment section namu. Insha Allah za a duba wasu adadi na wasu mutane, sai a tura musu da BNB ɗin da za su biya a matsayin gas fee ɗin domin taƙaita musu wahala. Sai dai kuma yaya ake copy na BNB address ɗin shine gashi kamar haka.
Amma fa ga waɗanda suka amfani da Web3 wallet ta OKX kenan. Kenan duk inda OKX wallet kai amfani, sai ka zo kai copy ɗin BNB address ɗin. Sannan inda Trust Wallet kai amfani, ita ma za ka shiga Trust Wallet ka ɗauko. Sannan in a MetaMask ne ka sanya address ɗinka a yanzu haka da muke magana, shi ma sai ka je ka ɗauko. Domin ka ɗauko na gurin da ba shi ba kuma aka tura maka, kaga ba zai amfani ba.